Ga halayyan hali na farko, birrul walidain, in nagarta ga iyaye. Ummuka wa abuka banku hasanatika, babanka, mahaifinka da mahaifiyarka su ne bankan ladaddakinka. Jannatuka aw naruka, su ne aljannanka ko wutanka. Na'am, mishyuka amama abika uququn. Malam, idan kai tafiya gaban babanka, wannan na musgunawa ne. Illa an tumita al'adha an tariqi, shi dai ka shiga gabansa ne don ka fidda abin cuta daga barin hanyarsa. Faqdul walidaini ta'asatun, kagan rashin iyaye, ran da ce iyaye sun mutu, ta'asatun rashin daɗin kai ne, hudashe ne. Rashin daɗin kai ne. La aza alaha, babu wanda ya isa ma ta'aziyya ka warke, illa inda Allah, shi dai in kana da ladan su a wurin Allah, biyayya da ka musu ka tara wurin Allah, ta ta'aziyan ka kenan. Isa kun li abika wa ummika kama tuhibbu an yakuna laka ibnuka anbiyaka, ka kasance wa babanka da ummanka yanda kake son diyanka su kasance gare ka. Idza aratta alwalada saliha fa birra walidayka, in dai kana son ka samu da nagari, kai ka fara yin ma iyaye nagarta. Birrul walidaini babun min abwabil janna, ya ce nagarta ga iyaye ƙofa ne daga kofofin aljanna. Yasa abi, ummi, abi, ummi su ne a'zabu kalimataini nataqtahuma shafa, nataqathuma shafa. Abi, baba, mama, mama, baba, mama, baba. Ba kalima a duniya masu daɗi bayan sunan Allah da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da karatun Qur'ani kamar wannan kalmomi guda biyu. Yasa yaro in ya fara, yana fara da mama, don ran da aka haife shi mamma aka sa mai baki, yasa mama yake fara farko, shi zai yana baba, baba. Kisa su ne zantuttuka mafi zaƙi wanda ba labba ashafa, labba shafatain ko shafa da yawa, labba suka ba da, suka huruci da shi. Fala tujadu wisadatun, yasa babu wani laferu da ake samu an'ama, la tujadu wisadatun an'amu min hananil um, babu laferu a duniyan da tafi laushi kaman jiji ta uwa, hanan, tausayin uwa. Wala adfa'a min hidnil ab, babu wani laferu kuma da yafi dimami, yafi warm, ban san ce zafi, yafi dimami kaman hidnul ab, kaman tsarin uba. Tsari shine nan tsakanin cibi zuwa gwiwa, hidin kenan. A ka doki yaro, ai yana kana ɓoye shi cikin hidininka kaman kangaroo ke